Birnin Ayodhya na jihar Uttar Pradesh a ƙasar Indiya birni ne da aka sani da cakuɗuwar al'adu da mabambantan addinai. Ɗaya ne daga cikin birane bakwai mafiya tsarki ga mabiya addinin Hindu, babbar cibiyar tarihin mabiya addinin Buda. A hannu guda kuma tsohuwar cibiyar daular Musulunci ta Mughal. Masallacin Babri ya samo asali daga sunan wani daga sarakunan Musulmai mai suna Babur. Wannan faifan tarihi zai yi duba ne kan yadda Kotun Ƙolin Indiya ta ƙwace masallaci mai shekara 491 daga hannun Musulmai tare da damƙa shi ga mabiya addinin Hindu, kuma suka mayar da shi wajen bauta bayan shafe shekara 28 ana tafka shari'a. An gina masallacin Babri a shekarar 1528 zuwa shekarar 1529 ƙarƙashin Sarki Babur na daular Mughal. Masallacin ya kasance wajen tarihi mai mahimmanci ga Musulmai. Ya ci gaba da kasancewa a matsayin masallaci har tsawon kimanin shekaru 500. An fara samun yamutsi a ƙarshen shekarun 1980 yayin da wasu mabiya addinin Hindu suka yi iƙirarin cewa an gina masallacin Babri a daidai gurbin da aka haifi wani abin bautarsu, Ram. Wannan ikirari ya jawo cece-kuce a tsakanin al'ummar yankin. A ƙarshen 1980 zuwa farko-farkon 1990 ne al'amari ya fara ƙamari. A ranar 6 ga watan Disambar 1992, wasu gungun masu tsaurin kishin addinin Hindu da ƙyamar Musulmai ɗauke da muggan makamai suka yi gangamin rushe masallacin Babri. Abin da ya tayarwa da Musulmai hankali a duka faɗin ƙasar. An samu fantsamar rikici a sassa daban-daban. Ba tsaya ga rushe masallacin kawai ba, an ci gaba da kaiwa Musulmai hare-haren ƙiyayya tare da kashe kimanin mutum 2,000. Biyo bayan wannan rikici, gwamnatin Indiya ta saka dokar hana fita a yankin, tare da kafa kwamitin bincike. Babbar Kotun Indiya ta saurari ƙorafe-ƙorafe masu alaƙa da rikicin. Tun bayan wannan lokaci ba a sake ɗaukar wani ƙwaƙƙwaran mataki ba, sai a shekarar 2002 aka kafa kwamitin Liberhan, wanda rahotonsa ya bayyana dalilin rikicin a matsayin kutungwilar wasu 'yan siyasa. Kwamitin da ya kawo rahotonsa bayan zama 399 a tsawon shekaru 7 a shekarar 2009 ya gabatar da rahoto mai shafuka 1029 ga Firayim Ministan lokacin, Manmohan Singh. Sai dai an samu tsaiko a lokacin da kotun ƙolin ƙasar ta so fara tuhumar waɗanda rahoton ya zarga da hannu wajen haddasa rikicin, saboda an samu wasu jigajigan jam'iyyar BJP mai ci da hannu dumu-dumu. Rahoton ya samu mutane 49 da laifi, sai dai kafin a ƙarƙare shari'ar a tsawon shekaru 28, 17 daga cikinsu sun mutu. Ya zama saura mutum 32. A cikin waɗanda rahoton ya samu da laifi akwai tsohon mataimakin Firayim Minista LK Advani da Murli Manohar Joshi da Uma Bharti da Atal Bihari da Vajpayee Kalyan da sauransu. A shekarar 2017 ne aka gurfanar da su tare da tuhumar su da aikata manyan laifuka. Shekaru 3 bayan shigar da wannan ƙara, babbar kotun Indiya ta wanke su daga dukkan zarge-zarge. Ɓangarorin Musulmai da wanda ba ruwansu da dama sun yi zargin cewa an tafka rashin adalci a shari'ar, kasancewar jigajigai daga cikinsu mambobin jam'iyya mai ci ne ta Narendra Modi, wacce ta yi ƙaurin suna wajen nuna ƙiyayya ga Musulunci. Hausawa na cewa bikin magaji baya hana na magajiya. Kafa wannan kwamiti bai hana Musulmai ci gaba da zarya a gaban kuliya don neman ƙwato haƙƙinsu ba.
Don haka a shekarar 2010 babbar kotun Allahabad ta yanke hukuncin raba filin masallacin zuwa uku, ɗaya ga ƙungiyar Musulmi, ɗaya ƙungiyar Hindu, ɗaya kuma ga 'yan Hindu masu bautar Ram. Sai dai Musulmai ba su ji daɗin hukuncin ba, kuma ba su yi wata-wata ba suka ce za su ɗaukaka ƙara. A shekarar 2011 Musulmai suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli don neman a soke hukuncin da kotun baya ta yi tare da damƙa musu filinsu don su sake gina wani masallaci. A shekarar 2019 kotun Allah ya isar ƙasar Indiya ta yanke hukuncin damƙawa mabiya addinin Hindu bigiran masallacin, tare da sahale musu damar gina sabon wajen abin bautar Ram da suka ce an haifa a wajen. Sannan ta ce a ba Musulmai wani wajen na daban don su gina wani sabon masallaci. Biyo bayan hukuncin kotun, gwamnatin Indiya ta hannunta wa Musulmai wani fili mai girman kadada 5 a cikin birnin na Ayodhya, wanda aka yi masa suna da sabon masallacin Babri don ci gaba da tunawa da asalin masallacin. Musulmai dai bayan sun rungumi ƙaddara na ci gaba da kira ga mahukunta su zama masu adalci ga kowa da kuma kare haƙƙoƙinsu. Batun masallacin Babri ya wuce a kalle shi ta fuskar tarihi kaɗai, za a iya cewa babban darasi ne ta fuskar jajircewa da dogewa wajen nemo haƙƙi da kiyaye tarihi da al'ada. Sannan kuma yana haska irin halin da al'ummar Musulmai suke ciki, musamman bayan hawa karagar mulki da jam'iyyar BJP ta yi. Masu iya magana kan cewa kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Masu hikima kuma suka ce idan ana so a girmama baya, gaba ake ginawa. Don haka al'ummar Musulmi sun runguma sabon wajensu tare da gina shi da ci gaba da gudanar da ibadodi da ayyukan Musulunci.